Trump ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin Amurka da Iran na cikin mawuyacin hali. Sabbin har-haren Rasha sun yi ajali tare da jikkata fararen hula a gabashin Ukraine. Shugaba Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya kawar da batun yin murabus bayan da kotu ta sake bankaɗo bincike a kansa. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin Amurka da Iran na cikin mawuyacin hali, bayan ya yi watsi da martanin da Tehran ta yi kan shirin Washington na kawo ƙarshen rikici na dindindin. Da yake magana a fadar White House, Trump ya ce ya kamata a jefar da martanin da Iran ta yi ga sabon tayin Amurka a cikin kwandon shara. Sannan ya kuma sanar da yiwuwar sake fara aikin rakiya tare da bada kariya ga jiragen ruwa a mashigin Hormuz, aikin da ya dakatar a ranar 5 ga watan Mayu. Daga ɓangaren Iran, shugaban majalisar dokokin ƙasar Mohammed Bagher Ghalibaf ya wallafa cewa a shafin X Tehran na cikin shiri don mayar da martani tare da koyar ga da darasi ga duk wanda ya kuskuren kai mata wani sabon hari. Haka zalika, kakakin ma'aikatar diplomasiyar Iran Ismail Baghaei ya ce abin da Iran ke nema kawai shine haƙoƙinta na halal, ciki har da kawo ƙarshen yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman ma a Lebanon, da ɗage takunkumin da Amurka ta ƙaƙaba wa tashoshin jiragen ruwanta da kuma sakin dukiyoyin ƙasar da aka daskarar. A nan kuma shugaban na Amurka Donald Trump ya ce yana sa ran samun gagarumar tarba daga takwaransa na China Xi Jinping a yayin ganawar da za su yi a cikin makon nan a birnin Beijing, duk da cewa saɓanin manufofi na iya rage ƙarƙashin haɗuwar shugabannin biyu. Batutuwa masu sarƙaƙiya da suka haɗa da Taiwan da harajin kwastam na Trump da rikicin yankin Gabas ta Tsakiya da kuma takunkumin da Amurka ta ƙaƙaba wa China kan haƙar ma'adinan da ba a cika samu ba za su kasance manyan abubuwan da shugabannin za su tattauna a kai. Shugaba Trump da ake sa ran zai isa China a gobe Laraba ya bayyana cewa a cikin watan Afrilun da ya gabata Xi Jinping zai yi masa tarba ta karama, yana mai ishara da cewa suna aiki tare cikin hikima da kuma kyakkyawar fahimta. Wannan ziyarar ta Trump a China, wadda za ta gudana har zuwa ranar 15 ga wannan wata na Mayu, ita ce ziyarar farko da wani shugaban Amurka zai kai tun bayan wadda ya kai a shekarar 2017. Rahotanni daga Ukraine na cewa aƙalla mutum guda ya mutu sannan waɗansu huɗu sun jikkata sakamakon hare-hare da Rasha ta kai cikin daren Litinin wayewar Talata a yankin Dnipropetrovsk da ke gabashin ƙasar. Gwamnan yankin Alexander Ganja ya ce wato shine ya sanar da hakan a daidai lokacin da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Kiev da Moscow suka rattaba bisa jagorancin Amurka ta kawo ƙarshe. A cikin wani saƙo da ya wallafa ta kafar Telegram, gwamnan ya ce sojojin Rasha sun kai hare-haren ne wato ko kuma sun kai hare-hare fiye da 20 a gundumomi biyar na yankin ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa da makaman atilari da kuma bama-bamai, lamarin da ya lalata wasu gine-gine baya ga haddasa hasarar rayuka da jikatar fararen hula. A nata ɓangare, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun daƙile hari tare da kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 27 da Ukraine ta harbawa wasu yankunan ƙasar. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin gadin teku a Malaysia sun ba da rahoton cewa akalla mutane 14 sun yi ɓatan dabo bayan da wani jirgin ruwa ɗauke da bakin haure 37 ya nutse a kusa da tsibirin Pengor da ke yammacin gabar tekun ƙasar. Hukumar lura da teku ta jihar Perak ta bayyana cewa wani masunci ne ya sanar da ita hatsarin jirgin ruwan a safiyar jiya Litinin bayan ya gano wasu da suka tsira da ransu. Daraktan hukumar ta MMEA Mohammed wato Shukri Kotob ya ce binciken farko ya nuna cewa bakin haure 37 ne ke a cikin jirgin ruwan lokacin da ya nutse, kuma kawo yanzu an ceto mutane 23 kuma ana ci gaba da aikin ceto. Bayanai dai sun nuna cewa mutanen sun taso ne daga Kisaran da ke Indonesia a ranar 9 ga wannan wata na Mayu, kuma suna kan hanyarsu ne ta zuwa wasu garuruwan Malaysia, inda miliyoyin bakin haure daga ƙasashen Asiya masu fama da talauci ke tururuwar zuwa. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya kawar da maganar yin murabus tare da sanar da cewa zai kalubalanci duk wani yunkuri na tsige shi daga gadon mulki a gaban kotu kan zargin wata badakalar maƙudan kuɗaɗe da aka ɓoye a gidansa. Wannan furuci na Ramaphosa na zuwa ne yayin da wata ko kuma yayin da kotun kolin Afirka ta Kudu ta sake buɗe shari'ar neman tsige shi a ranar Juma'a kan.
Kan badakalar nan da ake wa lakabi da fala-fala, bayan ta soke wani mataki da majalisar dokoki ta ɗauka a baya wanda ya yi watsi da kafa kwamitin bincike mai zaman kansa. Haka zalika, shugaba Ramaphosa mai shekaru 30 mai shekaru 73 a duniya ya ce ya yanke shawarar garzayawa kotu domin ta sake duba rahoton kwamitin binciken, yana mai zargin cewa an yi kuskuren fassarar bayanansa da kuma kuskuren doka da rashin hujjoji a wasu sakamakon binciken. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
DW harkokin yau.
Za mu faro harkokin namu na yau ne daga Najeriya, inda aka fara nuna damuwa kan yadda kakar noma a bana ke fuskantar manyan ƙalubale sakamakon hauhawar farashin kayan aikin gona da tsadar makamashi da kuma kuɗin sufuri. Tuni dai masana suka yi gargaɗin cewa waɗannan tarin matsaloli na iya haifar da raguwar yawan amfanin gona da kusan kashi 22.5 cikin 100. Wakilinmu Al'amin Suleiman, wato Al'amin Suleiman Muhammad, na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan tsadar kayan noma da tsadar makamashi da manoman Najeriya ke fuskanta, akwai kuma fargabar yawaitar kwari da tsutsotsi da cututtuka da ke lalata amfanin gona. Daga cikin waɗannan kwari da cutuka akwai waɗanda ke barazana ga muhimman amfanin gona kamar masara da shinkafa da gero da wake da doya. Malam Rabi'u Sani wani manomi ne da ya bayyana min matsaloli da barazanar da ake fuskanta daga wannan kwari da tsutsotsi.
Farkon damuna akwai wata tsutsa wadda take zuwa duk sai bayan kun gama shuka za ta zo sai ta cinye fiye da rabin amfanin da kai. Wannan ba ya sa ba ma sai ga sai ya sake yin shuka, kuma ga lokaci ya tafi. Sannan daga ƙarshe akwai ƙwarin da suke zuwa idan ta yi 'ya'ya lokacin ruwan yana ɗanye, sukan tsotse shi shi ma. Babban abin takaicin shine ana ta sa maganin amma tsutsa tana. Wannan ɗaya ne daga cikin irin tarin matsalolin da suke damun manoma kuma yake shafar harkar noma a ƙasar nan.
Ƙungiyoyin manoma sun tabbatar da wannan matsala da suka ce babbar barazana ce ga shirin noma da ake yi na wannan damuna, kuma hakan na iya ƙara haifar da ƙarancin abinci. Alhaji Muhammadu Magaji shine shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya wacce aka fi sani da AFAN a taƙaice.
Lallai wannan matsaloli manyan matsaloli ne ƙwarai da gaske, suna shafan manoma. Ana samun matsaloli irin na wannan ɓarnan da ƙwari suke yi. Akwai wayanda suke sayar da magani jabu, kana ga yaran ka fesa ya zama aikin banza.
Masana harkokin noma kamar Malam Abbas Umar na Bingi, shugaban ƙungiyar manoma da ake kira da na Bingi Farmers, da suka alakanta karuwar matsalar da sare itatuwa da tsutsotsi ke rayuwa a kai da yasa suka koma kan sauran tsirrai, sun bayyana shawarar abin da ya kamata a yi domin magance wannan matsalar.
Akwai wata ingantaccen iri da ake kira Bolgat, wanda muna kiransa Mahiko, ƙasar India suka yi shi, shi iri na auduga ne. Gaskiyar magana shi baya buƙatar ma maganin kwari ko tsutsa. Inda ya riga da ya fito, banda taki ba abin da zaka saka masa, kuma irin nan yana ba da amfani mai yawa. Duka sauran ire-iren amfanin gona da ake noma duka ana iya maida su a zamanantar da su a maida su irin wannan iri na auduga.
Manoma da masana tattalin arzikin ƙasa na bayyana damuwa kan tasirin matsalolin da za su iya yi ga wadatar abinci da tattalin arzikin ƙasa, inda suka yi kira ga gwamnati da ta samar da tallafi ga manoma domin samun magunguna masu inganci da iri da kwari ko tsutsotsi ba za su yi musu illa ba don magance wannan barazana da manoma ke fuskanta. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, hukumar raya ƙasashe ta nan Jamus wato GIZ ta shirya wata bita a birnin Yola na jihar Adamawa domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan yadda za a samu hanyoyin baiwa mata ƙarin mukamai a harkokin shugabanci. Wakilinmu da ke Yola, Mubarak Aliyu Sabo Yaro, na ɗauke da ƙarin bayani.
Taro ne na yini 3 wadda hukumar raya ƙasashe ta gwamnatin Jamus GIZ ta shirya domin lalubo hanyoyin baiwa mata dama a fannin jagoranci da ma yaƙi da cin zarafin mata. Barista Fatima Raji na daga cikin mahalarta bitar.
When we talk about the 35% affirmative action for women, these are policy in place.
A cewarta, idan aka yi magana kan kaso 35 na shugabanci da aka ware wa mata, wannan tsarin ya jima yana nan. Muna son gwamnatoci su tabbatar da suna aiwatar da wannan tsarin. Amma dole ne mu yaba wa gwamnan jihar Adamawa domin ya zama abun kwatance a Najeriya, saboda ya naɗa mata a gwamnatinsa, kama daga mataimakiyar shi har zuwa mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi a faɗin jihar Adamawa. Kuma muna son wannan tsarin ya ɗaure haka.
So we want this policy to continue.
A Najeriya dai shekara da shekaru mata na fafutukar ganin cewa sun samu dama na damawa da su a harkokin shugabanci a ƙasar. Wadda GIZ ta ce bitar na da alaƙa da son cimma wannan manufar da aka daɗe ana fafutuka a kai. Mr. Hussaini Momo Lawal babban jami'i ne da ke haɗin gwiwa da hukumar ta GIZ.
What we intend to achieve is
Ya ce abin da muke son mu cimma shine idan muka sake zuwa jihar Adamawa, muna son gani ana damawa da mata masu yawa a harkokin shugabanci da ma gwamnati. Hakan shine dalilin da ya sa muka shirya wannan bitar domin mahalartan su ci gaba da fafutukan nemawa mata dama ko ma a gwamnati da za a kafa nan gaba.
They will be able to advocate for more inclusiveness in the next administration.
Majalisar Dokokin Jihar Adamawa ta bakin shugaban masu rinjaye na majalisar Mrs. Kate Raymond Mamuno ta nuna buƙatar ɗaga murya domin baiwa mata dama.
Let it not end here as Governor Fintiri ends his tenure.
A cewar 'yar majalisar, kada a ce batun damawa da mata a iya zamanin gwamnatin Fintiri kawai zai tsaya. A'a, bai kamata hakan ba. Ina kira ga masu ruwa da tsaki, musamman maza 'yan uwanmu, da su ƙarfafa wa mata gwiwa a dukkan wasu abubuwan da suke yi na yau da kullum.
They should involve women in all their dealings.
Ita ma kwamishinan sifiri na jihar Adamawa, Mrs. Wunfo Anthony, wacce ita ma ta halarci bitar, ga abin da take cewa.
As a member of the Executive Council.
A cewar kwamishiniyar, a matsayina na mamba a majalisar zartaswa ta jiha, ina da rawar da zan taka, musamman kan duk wani tsari da aka zo da shi da ya shafi mata, inda zan iya ba da shawarin cewa a yi la'akari da kaza da kaza domin damawa da kowa da kowa.
So that everybody will be carried along.
Wannan fafutukar dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da tunkarar kakan zaɓen shekarar 2027 a Najeriya. To ko hakan zai yi tasiri? Lokaci alkali. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To a makwabciyar Najeriya, Jamhuriyar Nijar, ƙungiyar Alternative Espace Citoyen ta kaddamar da taron muhawarar shekara-shekara da manoma da makiyaya da kuma ƙungiyoyin mata kan batun kare iyali da kuma ƙarancin abinci. Wannan taro na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomi suka yi gargaɗin cewar akwai yiwuwar samun ambaliya a bana da kuma fargabar ɗaukewar damuna a cikin gaggawa. Kan wannan batu daga nan Bonn, abokiyar aiki na Binta Aliyu Zurmi ta tattauna da Jibbo Banya, shugaban ƙungiyar manoma da makiyaya da ke Jamhuriyar Nijar, don jin yadda suka ji wannan hasashe da ma yadda za a tunkari lamarin.
E, lalle wannan gargaɗi da an ka yi gaba gare ni an ka yi shi a yanzu in ce a kwana 3. Wannan abu ne wanda mun da mu aza za a samu cikinsu, cikin guda dai za mu samu guda, in ba a samu ambaliya ba ana samu fari. Nake muna shirye ga irin waɗannan abubuwa, za mu ji cikinsu dai guda zai wakana.
To wane yanki ne na Jamhuriyar Nijar aka ce wannan al'amari zai shafa?
To kasan matsalan shine a kwatanci da sun kai dai wuraren inda ya yi noma, kamar wurare wanda za mu ce Dandi, nan ne zai samu wannan abun. Amma ka san mu matsalan mu yana yi wa ruwa ya faɗi wani wuri nesa. Kamar yanzu in ka ɗauka cikin ƙasa Agades, sai ka gani ruwa ya faɗi can wajen Algeria, ko ya faɗi can wajen Libi, ko ya faɗi wani wuri can daban. To ruwan nan shi zai gudano sai ya zo, shi ne zai zo ya yi muna ɓanna.
Malam Jibo, ta yaya za a fuskanci wannan al'amari don ganin bai yi muni ba irin wanda aka gani a Nijar a shekarar 1984?
To yanzu abinda mun ka yi dai da mun ka sa gaba shine muna maza maza mu gaya ma mutane, muna yi tarurruka ga wuraren wanda ku kiyaye, ga inda zaman ku ku kiyaye makiyayan, ga wani wuri in kun ga damana zai zo ko ma dare ya zo, bai kamata ku kwana nan ba, ya kamata ku koma bisa tudu, kar ku koma bisa hanyar ruwa. Akwai dai abubuwa gargaɗi da yawa waɗanda muna yi da mu da masu hukuma.
A wasu ƙasashe idan ambaliya ta zo akan tattala su su zama alkhairi maimakon su zama matsala. Menene yasa kake gani babu irin wannan ci gaba musamman ma a Nijar da ta saba fuskantar wannan matsala?
Ka san yanzu Nijar ta sake ma tafiya. Tafiya na kullum muna jira a kawo muna, a kawo muna nan. Ina tamani wannan salo An fara manke shi, yanzu an mai da hankali ne yaya ne mu ma za mu aikatawa. Abin da muka tambaya dai shine a ba mu iri mai kyau. Ta tamani nan kuma hukuma ta mai da gaba wannan aiki. Kuma abincin bisashe mun tambaya a kawo muna bisashen abincin bisashe tun da wuri-wuri, tun bisashen ba su gaji ba.
Wane gargaɗi ne za ka yi wa al'umma don ganin koda wannan matsala ta zo ta fari da ma ambaliya ba ta yi illa ba?
Ya kamata cuɗayya ya shiga tsakaninmu. In kana da makwabcinka, in wani abu ya same shi, na hwari wanda ya kamata ya kula da shi makwabcin shi.
Tattaunawar mu kenan da Jibo Banya, shugaban ƙungiyar manoma da makiyaya a Jamhuriyar Nijar. Kuma kada a sha'afa, waɗannan rahotanni da hirarraki na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na safe, wanda a yanzu haka za a iya sauraro kai tsaye a babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Kafin mu ɗora, bari mu ɗan sarara. To idan muka nufi Kamaru, cutar da ke rikirkita garkuwar jiki na ci gaba da zama barazana ga lafiyar ɗaruruwan mata da matasa a ƙasar sakamakon rashin wayar da kai. Ƙarancin ƙwararrun likitoci da tsadar magani na daga cikin abubuwan da suka sa cutar ke ƙara bazuwa a tsakanin al'ummar ta Kamaru. Wakilinmu Zakari Sadu na ɗauke da rahoto daga Duwala.
Kungiya mai zaman kanta a Kamaru mai suna Jean Lupus ta hada wani babban gangamin wayar da kan mata domin su ne suka fi kamuwa da cutar lupus a Kamaru.
Lupus! Lupus!
Lupus da cuta ce wadda garkuwar jikin mutum maimakon ta yi aikinta na kare jiki daga miyagun ƙwayoyin cututtuka, amma cikin kuskure sai ta juya ta riƙa na ƙasa lafiyayyun ƙwayoyin halittun jiki. Masu cutar lupus kan yi fama da tsananin mutuwar jiki da yawan larurori sanadiyar alamomin cutar a sassan jiki. Mangwa Ghislaine, shugabar ƙungiyar Jean Lupus a Kamaru, wacce take fama da cutar yau shekaru 5, ta ce.
Le lupus est une terrible maladie.
Cutar lupus mummunar cuta ce wacce take da jinkirin ganewa. Cuta ce mai nakasa lafiyayyun ƙwayoyin halittun jiki wacce za ta iya shafar kowa da kowa daga kowace ƙasa, kowace ƙabila. Amma kashi 90 masu kamuwa da cutar mata ne. Yana kawo cikas ga tsarin garkuwar jiki, maimakon kare jiki kamar yadda ya kamata sai ya juya ya yaƙi ƙwayoyin halitta, wanda hakan ke haifar da kumburi.
En provoquant des inflammations.
Alamomin cutar lupus sun hada da zazzaɓi mai dadewa ba tare da wata alama ba, kumburin gaɓoɓi musamman da safe, ƙuraje a fuska, gajiya mai tsanani ko da bayan hutu, rashin lafiyar koda da zub da jini a fitsari, fitar da gashi da ciwon ƙirji yayin numfashi. An gudanar da binciken da dama a duk duniya domin gano ainihin musabbabin wannan cuta, sai dai kawo yanzu ba a yi nasara ba, in ji Mangu Ghislaine.
Les causes du lupus sont juste
Har yanzu ba a gano musabbabin cutar ba. Wannan wani sirri ne da ke ɓoye ga masu bincike a faɗin duniya, domin wannan cuta tana shafar kowane mara lafiya. Don haka likitoci ba su san ta ina za su fara binciken don gano musabbabin cutar ba.
Où commencer à chercher les causes.
A cewar ƙwararrun likitocin cututtukan da suka shafi gabai a babban asibitin Yawunde, kaso 90 na masu ɗauke da lupus mata ne masu shekaru 15 zuwa 45. Ga Dr. Daniel Gams Masi, likitan ƙwaƙwalwa, ya ce shu'umar cuta ce da za ta iya kaiwa ga taɓin ƙwaƙwalwa.
Lupus est une maladie qui peut atteindre tous les organes et le système nerveux n'échappe pas.
Lupus cuta ce da ka iya shafar dukkan gaɓoɓin jiki kuma tsarin jiyoyi da bata kuɓuta. Kusan mutum ɗaya cikin uku mara lafiya zai kamu da cutar ƙwaƙwalwa, gami da matsalar ƙwaƙwalwa zai iya kaiwa zuwa ciwon kai, farfaduwa, matsalar taɓin hankali.
Dit un syndrome démentiel.
A Kamaru ana gano sabbin mutane 5 zuwa 10 kowane wata, amma yawancinsu suna zuwa ne a lokacin da ciwon ya riga ya lalata ƙodarsu. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To yanzu kuma bari mu nufi yankin Gabas ta Tsakiya, inda fadar mulki ta Abu Dhabi ke zargin Iran da yunkurin baɗawa dangantakarta ta kud da kud tsakanin wato Isra'ila da Amurka ƙasa, inda take zargin wato Iran ɗin da tsananta hare-hare a kanta a lokacin yaƙin da ya barke tsakaninta da Iran da wato Amurka da Isra'ila.
Suleiman Babayo ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Duk da tsagaita wuta a yaƙi tsakanin Iran da Amurka, makaman kariyar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun kakkaɓo makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tana ci gaba da nuna takaicin ganin yadda Iran ta harba mata makamai fiye da 2,800 tun daga ƙarshen watan Fabrairu lokacin da yaƙi ya ɓarke. Cinzia Bianco, mai bincike a hukumar ƙasashen ƙetare ta Tarayyar Turai, wadda yanzu haka take Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ga abin da